Assalamu alaikum masoyanmu, masu ƙannanmu da mun kai alƙawali damuwa Abubakar Mai Jaki da Allah ya wa rasuwa ajo za mu kai ma iyalin shi. To Allah ya cika alƙawali. In muna da rai, Allah bai anshi mu ba, muna cikin masu yawancin rai. Ranar Lahadi mai zuwa mun gayyaci ƙungiyoyi na dambe da za mu gayyaci ƙungiyoyi na dambe da 'yan dambe su kansu. Mun kiri za mu gayyaci su ɗan Liti, su Sha'aibu Soja, su Aminu Goje, su Ɓamɓarewa, su Fiyalu, kai duk ƙungiyar damben da an Najeriya muna gayyata ta wannan buki na uban ƙungiya Abubakar Zaria. Duk abin da ka san kawa wani, yau da gobe, yau da gobe, wallahi sai a yi ma. Ita harkar duniya, in ka tabbata ka taimaki wani, wallahi komi daɗewa, ko gare ka ko ga ɗiyanka, sai an taimake ka. Don hakan ga shugabanmu gaba ɗai, Alhaji Tanko Daraktan Magana, sun haɗa nasu abin da za su ba wannan mutum. Mu ko mu masu gidajen dambe, ni ko na gayyaci kowa a taho gidana ranar Lahadi da 'yan dambe. Wanga da za a wa wanga abu, mai gidan shagon 'yan sanda na, bagon 'yan sanda na, Abubakar Zaria. Ba wani ɗan dambe da kaso duniya ko wani taimaka irin bagon 'yan sanda. Don hakan ga muna gayyata Autan Mamman, muna gayyata bahagon 'yan sanda, su Bahago Mai Bulala, su Shagon Yalo Ɗan Suru, su Yalo Ɗan Suru, su Guduma Ɗan Jamilu, su Bahago Mai Takwasara, su Mai Takwasara, su Ɗan Ali, su Rabi. Autan Mamman dama yana tafi. Don haka muna gayyata su Autan Mamman su taho a yi wanga jihadi mai taimaka ma wannan bawan Allah, mu taimaka ma iyalin shi. Duk abin da an ka samu nan gidan damben za a ɗauke shi da abin da su Alhaji Tanko Darabta na tara, duk a gama a kai ma iyalin wannan mamaci. Abin ga da za mu yi layo da gobe da gobe, ba da daɗewa ba, yanzu yanzu ne sai mun wa muna. Don haka muna godiya kuma ga masu bibiyan mu, masoyan mu, masu ƙannan mu. Wannan ajo, duk ajon da za a yi bai kai wanda in ni za a wa ajo, bai kai wanga ajo da an tahe ni gare gobe ba. In mun ka gama shi, mun ka gama wa Abubakar uban ƙungiya ajo, sai Mamman Ɗan Sanyin nan. Duk ɗan damben Najeriya za mu haɗa su, shi ma gidan ga za a ɗauki abin nan a kai ma matan Mamman Ɗan Sanyin da iyalin shi. Haka muke buƙata a rayuwarmu ta duniya. Yanzu tsarin da muka ɗauko, in dai ɗan wasa ne, ko yaro ko babba, in dai kana wasa kan rasu ko wani kai wani haɗari ko wani abu ya same ka, to muna gaggauta insha Allah da ikon Allah za mu yi tsaye mu taimaka ma ko me faru gare ka. Don haka mun ƙungiyarmu ta dambe ta Najeriya shirye muke da mai gidan dambe da mai dambe da makaɗanmu, duk wanda al'amari ya sama, shirye muke mu taimaki kowa. Kana taka, Allah na tashi. Duk wani wanda Allah ya taimaka ga wannan ƙungiya, insha Allahu za mu taimaka ma kowaye mutum. Kuma babu da wa, ba mu da ƙani, ba mu da ɗa, ba mu da jika. Duk wanda ya abu ya samu, ɗan Borno kake, kai da nan haɗin cikin Kamaru kake, da nan in ka kai daga nan har cikin Kesi kaya ma kake, to babu ruwanmu da kai. Dan al'amari ya faru gare ka, sai mun taimake ka, sai dai Allah bai taimake ka ba mu dangana. Don hakan ga Masoyanmu, uwayen gidajenmu, su Alhaji Tanko daraktan magina, su Aminu Mai Anguwa, su Alhaji Yahaya, su Alhaji Abdul, su Wake Bena, su Abdul Wake Bena. To insha Allahu muna da masu gidaje nan gidan su Uju Kuɗan Tawaye, ga sunan dai su mai gidanmu wanda a shugabanmu gaba ɗai, Umar Daura, su Alhaji Bello Kofura, Bello Kofura, su kai ga jama'a dinan waɗanda sun sa wannan gayyatar wannan abin. Don haka mun gode ma Allah, mun gode ma jama'a, wanga abu da ya taho gare mu kuma mun tara hannu biyu za mu ɗauka insha Allahu. Kuma mu rannan wanda za mu sa ga kujera ƙani ne, shi Abubakar ƙani ne za mu sa da Rijau. In Allah da mutum biyu za mu sa. Mu duk wani ƙungiya zo nan, to abin da muka gayyata ka, ka taho, ka taho da kuɗi, don kashin kuɗi za a yi. Kar ka taho hannu sake, ka taho ka ce ka taho ɗaya buki, baka taho abin da za ka liƙa ma waɗannan da za su zanna ga kujera ba. To ka taho da ko nawa ne Allah ya cishe ka, in naira 10 na ka taho da ita kan liƙa, mun gode ma, za mu taɓa ma kuma mun gode ma Allah. Amma rannan da ni mai gidan dambe, ba ruwana da duk abin da za a samu gidan dambe, wai za a samu gidan dambe na, a'a, ba ruwana. Rannan da ni za a yi fafatawa, a kashe, mu kashe kunya. Allah ya taimake mu, mu taimaki wanga mamaci namu da Allah ya wa cikawa. Ni babu inda nake son a rayuwata ta duniya, wallahi duk da yau sai da ni hawaye. Duk inda wani ƙungiya zai faɗa da wani, wallahi Abubakar sai ya kiri ya ce, "Wani kakkai faɗan nan." In za ka yi faɗa sai ka ji ya ce, "Kakkai faɗan nan, ka bari Allah ya isan ma." To kuma in ka bari Allah sai ya isan ma. Abubakar, duk inda za mu hau jirgi Najeriya ga, kujera bakwai muka biya ta jirgi, ko mu biya shidda. Duk inda za a hau jirgi, wallahi Abubakar kan nan kan dam a turu kuɗi, Abubakar har ya biya jirgi. Sai dai in an ka turu kuɗi ya riƙe abi ne. Duk inda muka tai ƙasar ga jirgi muka hawa, ko ina na za mu je dambe, in dai dambe za mu je. In za muna Lagos jirgi, in za muna Okere jirgi, in Ibadan za muna jirgi, a je da mota a ɗauko mu, a zo da mota a ɗauko mu. In za muna Borno jirgi, in za muna Kano jirgi. Don hakan ga Abubakar shi ke biyan jirgi, komi shi ne ke yi. Kuma in za a faɗa, wallahi ba mai raba faɗa duniya, mai hana faɗa sai Abubakar ɗin nan. Don hakan ga wallahi ko yau mun ka taru, mun ka haɗu, mun ka gabe cikin mu, duk mahalukin duniya sai hankali ne ya tashi. Sai ka tabbata wadda ka ga baka gane ba, sai an waye gari kai ma ba a gane ka ba. Don hakan ga muna gayyata duk ɗan uwa da abokan arziki da 'yan Zaria da 'yan Kaduna, kuna muka wa wanga ƙoƙari. Muna son duk ku taho a haɗa kai. Wannan mutum, jajirtaccen mutum da mun ka rasa, mu taimaka mishi kamar wanda Allah ya taimake shi, kuma Allah ya sa yana gidan aljanna. Ubangiji Allah ya ji kanshi, Allah ya yafe mai, Allah ya yafe mai kurakuran shi. Alhamdulillah.